Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Alhamdulillahi, za mu ce ala kulli halin. Dama dai alkawarin Allah Subhanahu wa Ta'ala ne a koda yaushe cewa fa sai ya cika addininsa a ko'ina a faɗin duniya. Kuma shi ya alkawarin kare addininsa da kankin kansa. Wahidul Qahhar. Wannan Allah kenan. Yanzu muna muku albishir, ko kuma mu ce muna farin cikin sanar da ku cewa an samu ƙaruwar manyan fastoci guda 42 da manya-manyan bishop guda biyu a garin Abuja da matansu da iyalansu, waɗanda suka antayo cikin wannan addinin namu, addinin zaman lafiya, addinin son ci gaban al'umma, addinin da ya 'yanto mutane daga cikin duhun jahilci, addinin da ya ba wa mata 'yanci, addinin da ya wanke mata kuma ya ba su cikakken iko da ƙarfi a gidajen mazajensu ko kuma ƙarƙashin iyayensu, addinin da da ba a san mahimmancin mata ba, musamman lokacin jahiliya, ya zo ya nuna mahimmancinsu. Wannan shine addinin Islama, addinin da yake umarni da ai zaman lafiya, addinin da ya ce zubar da ran mumini ɗaya tamkar wato ka kashe al'ummar duka duniya ne. Kazalika ka raya wani mumini, abin nufi ka cece shi daga wata halaka, shi ma tamkar ka raya mutanen duniya ne. Wannan addini addini ne mai tsauri wajen tsawatarwa ga munanan ayyuka. Abin nufi munanan ayyuka, addini ne da yake da hukunce-hukunce masu tsauri akan waɗanda suke fasadi a doron ƙasa ko kuma suke aiwatar da wasu ayyuka wanda ba su dace da zamantakewar al'umma ba. Addini ne da ya kalli rayuwarmu daga sama har ƙasa, daga ko'ina, domin daidaita komi, domin ya tafi ba cuta babu cutarwa. Shi kansa addinin an ce addini an nasiha, wato addinin Musulunci lallami ne da nasiha, ba faɗa babu rikici a cikinsa, saɓanin yadda wasu suke ƙoƙarin tozarta addinin ko kuma kiran addinin da addinin 'yan ta'adda. Wannan ba wani abu bane face dama idan Allah zai kawo taimakonsa da ɗaukakarsa a cikin addininsa, to fa dole akwai kunji-kunji da za a ji kafin kuma Allah sai ya nuna al'umma cewa addinin fa shine addinin karɓaɓɓe a gurinsa. Babu wani addini karɓaɓɓe a gurin Allah face addinin Musulunci. Addini ɗaya ne Allah ya yarda da shi kuma ya ce a yi shi, shine addinin Islama. Don haka mu dage dantse, waɗanda ba sa ciki mu musu kwaɗayin wannan rahama da yake cikin wannan addini, mu kira su cikin ilimi da basira a bisa hujjoji da ayoyi domin su shigo wannan addini su ma su samu wannan tagomashi. Allah dai ya tanaji aljanna, sannan ya tanaji wuta ga waɗanda suka saba suka bijire, ga waɗanda kuma suka bi suka yi biyayya a bisa tafarkin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, an musu tanaji na musamman. Idan muka duba za mu ga cikin ikon Allah, Allah ya shiryar da wasu Kiristoci guda 42 kenan da Bishop guda biyu wanda suka karɓi addinin Islama. Kuma wannan al'amari ya faru ne bayan wani taron wayar da kai da aka shirya na mako guda a babban masallacin tarayya da ke Abuja, wanda shine ya ba su iko suka fahimci addinin Musulunci saɓanin yadda suke ji a midiya, wanda haka Allah ya buɗe ƙirjinsu da ƙwaƙwalensu suka karɓi wannan addini a halin yanzu.